Wannan siffar ta amana wacce Annabi alaihi salatu wassalam ya ifice da ita, an ce saboda ita ne Ubangiji subhanahu wata'ala a ƙarshen suratul Fatihi bayan ya magana ya ce huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. Ya isa shaida ta ƙarshe ta Allah, Allah ya shaida ta Muhammadu Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa masana suka ce wannan kalmar Muhammadu Rasulullahi marshahatu, Allah ya faɗe ta ne don ya nuna wa duniya cewa Allah ya isa, ya iya zaɓe. Wanda duk iji wannan sunan, in dai ya san tarihin mai sunan, ba zai mamaki ba a ce shine khatimun nabiyyin wal mursalin, saboda ya fice da ɗabi'a kyakkyawa, musamman amana wadda aka ba shi suna a kanta. Kuma wannan ne isa Nana Khadija radiyallahu anha ta nemi izo yi mata kasuwanci, domin kasuwanci sai da amana. Annabi alaihi salam ya tafi, ta haɗa shi da Maisara, ta ce kar ka rabu da shi ko na 'yan mintuna, duk inda za ka dinga masa kwakwa, ka ga ɗabi'unsa don ka da ka gaya mu. Maisara ce sun tafi, ya ga ɗabi'u kyawawa, ya ga amana wajen ciniki. Annabi alaihi salam ya sayar ya kuma saya bisa amana, an yi cinikin da ba a taɓa samun irinsa ba, an kuma tattara dukiyar an dawo da ita, ya danƙa wa Nana Khadija radiyallahu anha ga baki ɗaya da uwar kuɗi da riba, babu abin da ya taɓa. Ta ɗebi nata ta bashi nasa alaihi salatu wassalam. Wannan ya sa Nana Khadija radiyallahu anha ta kasa zaune, ta kasa tsaye, ta shiga ta fita, ta ruɗe, ta rasa yadda za ta yi. Sai da ƙawarta Nafisa ta zo ta tadda ita a ruɗe, ta ce menene? Ta ce na ga abin mamaki, wannan yaro nawa ko bawa nawa Maisara ya yi mun bayanin halaye, kuma na ga irin ɗabi'u, na ga kuma dukiyarsa, na ga kunyarsa, na ga irin amanarsa, na ga dukiyar da aka samu. Saboda haka nake son wannan alherin kan na rasa shi, inda Allah zai sa ya yadda da sai ya aure ni. Sai Nafisa ta ce ba komai, zan shige miki gaba in je in miki mai dalili. Nafisa ta zo ta samu Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce da shi da 'yar dangi za ta ce tana son ka, kyakkyawa a hali, kyakkyawa a halitta, kuma mai abin hannu, kuma wanda abin hannun baya tsone mata ido, da za ta ce tana son ka da za ka yadda? Sai ya ce wace ce? Sai ta ce za ka Khadija, ita ce Khadijatu bintu Khuwailid. Sai ce in ta ce tana so na yadda. Saboda haka ta koma a guje ta ce albishirinki. Ta ce jirgin sama ya fi gaban goro. Ita ce ai ya amsa. Shi kenan sai daɗi kama na Khadija radiyallahu anha, wannan abin ya zama a hannunta. Nan da nan aka sanar, baffansa izo da baffanninsa, aka zo aka shige gaba. Nan ma da aka zo kuɗumar ɗaurin auren, shi ma sai da Abu Ɗalib ya faɗa, ya ce ɗan ɗan uwana ba shi da dukiya, amma ku sani dukiya inuwa ce, yanzu da ita in an jima ta gushe, amma ɗan ɗan uwana a maka gabaki ɗaya ko da ɗanwa aka gwada shi aka sa shi a sikeli, sai ɗan ɗan uwana ya rinjaye shi, in dai a kyawawan halaye ne. Saboda haka aka ɗaura aure. Aka ce na Halimatu Sa'adiya da ta ji labari sai da ta kawo awaki guda 100, ta ce gashi nan ai walima, ɗan da ta raina ya zama haka. To aka yi wannan.